Muna, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Muna, littafi na uku, yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda ban san abin da zan ce miki ba, domin sai a jiya na gabatar da maganar ki. Yanzu dai ki shirya, an jima da yamma zan zo sai mu yi magana ta sosai. Na ce to, ina jira. Muka yi sallama, na koma kicin na ci gaba da yin hidimata, amma kuma lokaci zuwa lokaci ina fargaba da wace ce da wacce Hafiz zai zo. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Kamar yadda na sanar da ku, littafin nan ya samu ɗaukar nauyi ne daga Bintu Abba Ibrahim, ita ce ta ɗauki nauyin labarin, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi. Kar ku ji na ce muku ba Bintu na kuka sani ba, ita ɗin ce dai, ita ce har yanzu. Da yammacin ranar ne na wuce Hammad a harabar Asabar gida. Ina me? Da yammacin ranar ne na wuce Hammad a harabar gida. Ina kallon shi ta gefen idona yana kallo na har na isa wajen motar Hafiz. Ganin Hammad yana kallon mu yasa ban shige cikin motar ba. Hafiz ya shigo daga ciki ya ce, ki shigo daga ciki mana, kin san dai bana jirin tsayuwa ko? Na ɗan yi jim. Amma da na yi tunani kada dai ya zargin wani abu, sai na yanke shawarar shiga gidan baya kawai. Na zauna ban rufe ƙofar ba. Muka gaisa, Hafiz ya ce amarya. Na murmushi na ce tun ɗazun kunnuwa na ke jin wannan sunan. A halin na san ma ba amaryar ba ce. To me ma yayi saura Muna? Ni yanzu ke kawai nake jira ki bani go ahead ki sha mamaki. Ya ce ni ban gane ba, ban gane ni kake jira ba. Ke nake jira mana, in kin ce in turo ko gobe ne ai kya ga aiki da cikawa. Zuciyata ta harba da jin abin da ya ce, ko me dalili oho. Sai kawai ne na ji ɗakina, sai na ji bakina yana faɗin kana iya turowa ko yaushe, amma cikin ƙarshen sati za ku fi samun baba a gida. Ya murmushi ce insha Allah muna baza. Insha Allah kuma ba za ki da na sanin aure na ba, zan riƙe ki amana, sai ki mana addu'a na yin adalci a gidana. Za mu zo ranar Asabar da safe. Da shirin za mu zo kuma insha Allah da shirin mu wanda za a gama komai. In mun yi dace to a ranar za a sanya ranar ɗaurin auren mu. Ina fatan dai babu damuwa ko? Na girgiza kai alamar babu. Ya ce to shikenan, bari dai in gudu. Don ko gida ma ban je ba, daga wajen aiki kawai na yo nan. Wataƙila ma ba za ki sake gani na ba har sai Asabar ɗin. Zan rinƙa waya dai muna gaisawa in na samu lokaci. Na ce to kawai. Daga nan dai na fita motar muka yi sallama. Bayan ya tafi ne na daɗe a wajen ina tunani anya ko ban yi kuskure ba. Kamata fa in ce ya bani lokaci in yi nazari tukunna, amma it's too late. Na juyo da nufin komawa gida sai muka haɗa ido da Hammad. Yadda na ga yanayin shi ya razana ni matuƙa. Kallon tsantsar tsana ce a cikin idanuwan shi. Rana ta farko da na ji jikina ya yi sanyi, zuciyata na harbawa, na wuce sum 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 na shiga gida. Duk dare ranar cikin damuwa na yi shi. Haka nan kwanakin suka biyo baya. Gashi kuma na kasa gaya ma kowa innar mu balle ma baba, domin dai ni kaina ban tabbatar ma da yadda nake ji ba game da auren. Shin ina son auren Hafiz ko bana so, ban sani ba. Ranar Asabar ɗin tun da gari ya waye zuciyata ke yawan bugawa, na haɗa kalace da snacks da kala-kala, shi ma juice iri-iri na haɗa. Na yi komai cikin sauri-sauri, 11 na kammala, na yi wanka, na ɗora abincin rana. Har na fara tunanin ko dai Hafiz ɗin ba za su zo ba, sai ga baba ya shigo yana faɗi ma innar mu wai yanzu ya yi baƙi. Don haka ma haka abun ya dace aka yi musu. Ina jiran ƙirar innar mu jikina ya soma rawa. Ta shigo kicin ɗin ta tsaya tana kallona ta ce ke kuma lafiya na ganki haka kin yi wani firfirfirfir da ke? Na ɗan yi murmushin ƙarfin hali na ce lafiya ta lau innar tamu. Ta ce to maza maza babanku yana da baƙi, ki shirya kayan motsa baki ki kai musu. Na ce to. Ta juya ta fice. Ni kuwa na ɗauko ƙaton tire na dinga shirya snacks sai da na cika shi tab, na ɗauko jug da juice wajen kala biyar, sannan na shirya su da su cups. Na fara ɗaukar tire ɗin juice na shirya da jikina a sanye. Ina zuwa bakin ƙofar falo na soma jin surutai kala-kala. Hakan ya sa na gane suna da yawa. Na yi sallama, baba ya amsa yana bani izinin shiga. Zuciyata tana harbawa na tura kai. Cikin ƙarfin hali na ajiye tire ɗin akan wani, sannan na ce ina kwanan ku? Ba tare da na yarda na haɗa ido da kowa daga cikinsu ba, na yi sauri na fice na je na kawo snacks ɗin. Dawowata ta biyu ne na kalli mutanen falon bayan babana.
Su 10 ne duk da Hafiz, amma yawancinsu tsofaffi ne, domin dai babu ɗan ƙasa da shekara 70, sai kuma saurayin ina jin su ne ba za su wuce tsaran Hafiz ba. Na yi saurin komar da kallona cikin saƙon 20. Muna haɗa ido da Hafiz ya sakar min wani murmushi, na yi maza na ɗauke kaina na fice. Kicin na koma na wajen girki na soma, na ja kujera na zauna ina jiran tsammani. Aƙalla mintuna 20 sun wuce sannan innar tamu ta shigo kicin ɗin ta ce, "Muna, babanku yana kira." Tana gama faɗa min haka ta juya ta yi ficewanta. Ni ma na miƙe na nufi falon baban namu. Ba ƙaramar daurewa ne ba lokacin da na yi sallama aka bani izinin shiga. Gaba ɗaya sun yi shiru falon, sai baba ne ya ce, "Zo nan kusa da ni kin ji Muna." Na je na zauna dab da shi, ya kama mun hannu ya sannan ya ce, "Kalle ni nan." Na ɗaga ido na kalle shi, ya yi murmushi ya ce, "Kalli mutanen nan Muna, akwai wanda kika sani?" Ba tare da na kalle su ba na ce, "Eh baba." Ya ce, "Waye kenan?" "Hafiz." Na ce a taƙaice. "Ke kika ce ya turo neman auren ki?" Na ɗaga kai. Ya ce, "A'a, magana za ki mini ba ɗaga kai ba. Ni na ce ya turo yau. Kin amince kina son shi kenan?" Eh. In kin ce eh yanzu zan ba da ke gare su. Kin amince? Na amince baba. Na amince. Kin amince Muna? Na sake ce mishi eh. Ya saki hannuwana ya ce, "To tashi ki tafiyar ki Muna, Allah ya miki albarka." Na miƙe jiki a sanye na fice. Ina ida girki na na koma ɗakina na yi kwanciyata. Daren ranar ina zaune a gaban baba da innar mu yana gaya mana yadda suka yi da su Hafiz. Ya ce, "Aisha, na dai ba da auren mu na yau, har ranar ɗaurin aure ma an sanya nan da sati 5. Shi ma na sanya. Shi yasa ma na sanya da nisa. Domin dai ina son ƙara binciken halin yaron nan. Na dai san mahaifin shi sama da sama sama, amma dai ko addini ya ce amma ko addini ya ce ai binciken gidan mutunci. Ina zaton dai kuma da yardan Allah za mu same shi yadda muka yi zato insha Allah." Manar ta sake kallona ta ce, "Muna, ni dai wannan auren naku ban gane mishi ba. Kina gaya mun yau saura sati 3 kuma har yanzu kin ƙi yarda ki binciken matar shi. Ba na jiye miki shi fa, ta matar shi nake jiye miki. Matan yanzu sun wuce yadda kike zato." Na ce, "Ni dai mu yi maganar naki bikin kawai." Ta harayen ta ce, "Na ƙi mu yi maganar ko?" Na ce miki na ƙi mu yi maganar. Biki na saura wata 6, akwai sauran lokaci, don haka ma ki tsaya mu yi maganar gaskiya. Na ce to ni Manar ya kike so in yi da rayuwata? Me yake so ne? Shin zuwa zan yi waje ina tambayar duk wanda ma na gani kan titi ina tambayan halin Barkisu? Ki mance maganar kawai dan Allah. Addu'a ce makamin mumini, ina tare da ita, ikon Allah babu ma abin da zai same ni. Ta ce to, kin gama magana? Tunda kin ce Allah, ai in har ka saka Allah a ranka to ka gama komai. Insha Allah ba zan sake ce miki komai ba game da matar Hafiz. Ya batun Ashobi? Yaushe za mu je kasuwa? Na ce in ma kin ce mu je yau da yamma ni a shirye nake ai. Ta ce to bari gobe da safe sai mu je. Daga nan mu ci gaba da maganar abubuwan dai da za a yi domin dai komai ya tafi yadda ya dace cikin tsari. Da yammacin ranar Hammad ya koma inda yake aiki a Abuja. Bayan kwana 2 Hafiz ya zo yake ce min wai in shirya yana son zai mai da matar shi ta gani. Zai kai matar shi ta gani. Maganar sai ta bani ma mamaki, wai matar shi ba ma maman shi ba. Na ce mishi ban gane ba. Na rasa ma dalilin da ya sa ko me ya ce sai in yarda babu musu. Bayan ya tafi na je gidan su Manar ina gaya mata abun da ya faɗa min tare da cewa ta shirya mu je tare. Ta ce wi ni wai Muna yaushe ma kika zamo doluwa ne ban sani ba. Haka kawai sai mu kwashi jiki mu je gidan shi. To ba da ni za a je ba. In ma za ta bari bayan auren ta ganki shikenan sai ki je ke ɗaya. In ba za ta bari bayan auren ta ganki ba sai dai ki je ke ɗaya. Na ce haba haba Manar, dan Allah ki yi haƙuri. Kin ga na riga da na amsa mishi babu daɗi yanzu in ce a'a ko. Daga nan ma ba sai mu ga irin halin matar tashi ba. Ta ce ba dan halinki ba zan je. Amma duk lokacin da kika sake amsa mishi wata buƙata irin haka kada ki neme ni. Na ce to na ji. Ki dai shirya gobe za mu je. Kashe gari tun 10 safe muka gama shiryawa ni da Manar. Hafiz bai zo ba sai 11. Muka yi ma innar mu sallama tana faɗin mu gaishe ta da kyau. Cikin mota ni ina gaba tare da Hafiz, Manar na baya. Hafiz kam dagewa yana ta yi mana, yana ta ma Manar hira ko in ce yana mana fira.
Hankalinsu ga baki ɗaya na kan hira, sai Manar ta bani mamaki domin dai na yi zaton ba ta son Hafiz ne, amma yanzu na ga sun mamance da cewa ina cikin motar. Hafiz ya kalle ni ya ce, ya yi murmushi ya ce, "Ya amarya, ya na ga kin yi shiru ne?" Na ce, "Me ma zan ce Hafiz?" Manar ta yi maza ta ce, "A'a, tana tsoron gamuwa da uwar gida mana. Wai ita nan kishi take." Yayi dariya, "Wai haka ne amarya?" Na harare Manar cikin madubi na ce, "Allah ya kyauta mini. Sai dai in ita ce ta za ta ji tsoron zuwa na ko, amma ba dai ni na ji tsoron ta ba, tunda dai ban ga abun jin tsoro ba. Ni kowa ma akan wannan dalilin zan ji kishin, ni kuwa akan wani dalili ne ma zan ji kishin ta?" Manar kuma ta cewa, "Ke dai faɗi gaskiya, in ma ba haka ba to yanzu ma sai mu sauke ki a bakin titi ki koma gida. In na je na dawo sai in baki labarin ko?" Na ce, "Dan Allah ma ku yi maza dan Allah ku sauke ni ku ga aiki da cikawa. Ba dai halinki ba ne an barki." Hafiz kam dariya kawai yake yana cewa hmm. Ya sa siginar ya shiga titin unguwarsu, wato unguwar sarkin. Layi na biyu daga dama ya shiga na motar, ya yi fakin a gidan na shida. Ya ce, "To mun iso." Na kalli gate ɗin gidan sai na ji zuciyata ta harba, wani irin danƙareren gida ne daga waje. To ina daga ciki kuma? Muka fita zuwa cikin gidan, Hafiz yana gaba muna bin shi a baya, zuciyata sai harbawa take. Lokacin da muka shiga falon gidan sai na ji jikina ya yi sanyi, ban taɓa zaton Hafiz yana da kuɗi haka ba. Tsayawa faɗin yadda gidan yake ɓata lokaci ne, ya nuna mana kujera muka zauna, sannan ya shiga wata ƙofa yana faɗin, "Bari dai in kira miki Bilkisun ko?" Yara duk ba sa nan, shi yasa ma suka je gidan shiru. Shi yasa ma muka je gidan shiru babu kowa. Bayan ya shiga, Manar ta kalle ni ta kalle ta. Ta kalle ni na kalle ta, ta ce, "Dan ƙari maƙari Muna, ke ki ce gidan hutu kika shigo. In kana cikin gidan nan mancewa fa za ka yi da cewa a Najeriya ma kake." Ta ja numfashi ta sauke ta ci gaba da cewa, "Ke kin ji ki da wani ƙamshin magana. Kai ga wani ƙamshi mai daɗi ga sanyin AC, abun ma ba a magana." Na ce, "Ki rufa mana asiri Manar, ki shiru kan dan Allah kafin mutanen gidan su ji abin da kike faɗi." Kafin ta yi magana muka ji alaman tafiya. Duk muka zubo ido muna duba wanda zai shigo. Wata mata ce ‘yar firit kamar ma ni ta shigo, sai shegen kyau kamar aljana. Ga ta fara sosai sai dai fuskarta a sake take. Ta zauna kan kujera tana murmushi. "A marabanku da zuwa, sannunku da zuwa." Muka gaisa lokacin da Hafiz ya shigo. Ya zauna inda take ya kalle ni ya ce, "Muna, ga uwar gida Bilkisu. Bilkisu, ga Muna." Ya nuna ni da ɗan yatsa. Ta zuba mini ido tana dariya. Ni ko kunya ce ta kama ni. Na ce, "Na yi farin ciki da zuwan ki Muna." Ta ce, "Na yi farin ciki da zuwan ki Muna. Ɗayar kuma fa?" Ya ce, "Manar kenan, aminiyar ta ce." Ta kalli Manar ta ce, "To ƙawarmu, zo mu je ki taimaka mana a kicin ko?" Da gani ma magana ta baiwa Manar ɗin mamaki, amma kuma sai ta miƙe ta bi bayanta. Bayan fitar su Hafiz ya ce, "Ki saki jikinki mana Muna, ke ma fa na ganki nan gidanki ne. Na kuma gaya ma Bilkisu, na gaya miki Bilkisu ta daban ce, tana ƙaunar duk abin da nake so." Na yi ɗan guntun murmushi na gyara zamana, don na san gani nan dai a zaune a ɗosane. Ya sa shi ya ji magana. Ya ce, "Yauwa ko ke fa dan Allah. Amma ɗazun kin wani zama kamar wata wanda za a ce car ta gudu." Su Manar suka shigo. Sai dai fa Bilkisu babu komai a hannunta, sai Manar riƙe da ƙaton tire cike da kayan motsa baki. Sai na yi tunanin ƙila ita ta ce ta bar shi ta ɗauko. Fira ce da ta ƙaure cikin falon tun ina ɗare-ɗare da Bilkisu, zuciyata kuma cike take da farin ciki ya lulluɓe ni ganin duk abin da Hafiz ɗin ya ce kan matar shi gaskiya ne, ba wanda ya min ƙarya. Allah ya sa zaman lafiya ya ɗore tsakanin mu, amin. Lokacin da muka tashi tahowa, Bilkisu ta cika mana leda da kayan shafawa, kayan shafe-shafe masu kyau da tsada. Muka yi sallama cikin alhinin rabuwa da juna. Hafiz ya maido mu gida, muka shige ɗakin innar mu, na ce mata mun dawo. Na nuna mata kayan da Bilkisun ta ba mu, ta sanya alkhairi muka wuce nawa ɗakin. Gaba ɗaya kan gado muka faɗa. Zuwa can Manar ta miƙe ta kalle ni ta ce, "Ina kuma zaki?" "Gida." Ta ce min a taƙaice. Na tashi zaune na ce, "Dan Allah baki ɗauki kayan shafawan ba, ni ba zan yi amfani da su ba." Ta tsoke fuska, "Ba zan ɗauka ba saboda ni ma ba zan yi amfani da su ba. Wadda ta bayar bata kwanta min a rai ba." Cikin mamaki na ce, "Aiko Manar ba za mu ce ma Bilkisu haka ba." Ni wallahi mamaki ta bani ma yadda ta amshe mu cikin farin ciki. "Kina zaton farin ciki ta yi da ganin ki Muna? Ya kamata fa ki daina yaudarar kanki," in ji Manar kenan. Ni ma sai Sai na ji gaba ɗaya raina ya ɓaci. Na fara tunanin anya Manar ba baƙin ciki take da aure na da Hafiz ba. Na kalle ta na girgiza kai, na koma kan gado na kwanta, ban ce mata komai ba. Ta dawo wajen gadon tana kallo na ta ce, "Muna, na san ba za ki taɓa yarda da abin da nake gaya miki ba, amma ki yarda da cewa gaskiya nake faɗi miki. Ban yarda da Bilkisu ba, na san irin halin mata irin ta." Amma sai kuma ta yi shiru. Muna, bari in tafi gida. Ban ce mata komai ba, ina ji ta fice daga ɗakin. A zuciyata na ce haka kawai mata bata nuna min komai ba, ba zan ɗauke ta da wata iri ba. Kawai dai na gane Manar baƙin ciki take mun. Na samu gidan hutu, ga miji na nuna matsara wadda kowace mace ma za ta yi mafarkin auren shi. Na ja tsaki domin dai sai na ji takaicin Manar ya kama ni, sai kuma na koma tunanin yanayin Bilkisu. Duk wanda ya ganta ba zai ce ta yi shekara 10 da aure ba, har 'ya'yanta uku. Namiji ma dai sai a bar shi. Yanzu kamar Bilkisu a ce za a yi mata kishiya, ko kusa ko alama ba zan haɗa kaina da ita ba. Ai ni ina ni mijinta ce kawai zan aura. Na san an riga da an gama da rayuwata. Kwanakin bikin nawa na ta ƙara matsowa, ni da Manar mun riga da mun gama duk yawancin shirin da ya kamata mu yi, lokaci kawai dai muke jira. Ita kan Manar ma bata sake yarda maganar Bilkisu ta haɗa mu ba. Ni ma sai na fi buƙatar hakan dan bana buƙatar a kushe ta. Dan gaskiya ina son ƙawancen mu da ita sosai, ba zan so abin da zai raba mu ba. Ranar Laraba ta kama saura kwana 3 aurena da Hafiz. Ya zo yammacin yana ƙara bani haƙuri, kayan lefe sai ranar ɗaurin aure dangin shi na Katsina za su zo da shi. Na ce mishi babu komai, baba ya ɗinka min kayan da zan yi amfani da su akan aure. Allah ya sa ma ranar Juma'a ne za mu yi kamu na mata zalla. Asabar kuma bayan ɗaurin aure za a yi walima, shikenan sai kai amarya. Hafiz ya miƙa mini damin kuɗi wai na shirye-shiryen kamo da walima. Na ce ya bari. Da ma ka bar su domin dai babu sanya hannuna a ciki. Duk iyayena za su yi mini komai. Ya matsa mun ai dole dole sai na amsa an ajiye su a wajena. Na karɓa na yi godiya, ya yi shiru cikin yanayin damuwa. Na ce to ko akwai wani abun ne da ke damunka? Rana ta farko da ya miƙo min hannaye Rana ta farko da ya miƙo hannayen shi ya kama nawa ya matse cikin yanayin damuwa ya ce, "Muna, ina tsananin ƙaunar ki, idan na rasa ki ban san damuwar da zan shiga ba. Ina son dai ki saka ma zuciyarki ina tsananin ƙaunar ki." Jikina ya yi sanyi, na ce wai lafiya Hafiz? Lafiya talau. Ni ma haka kawai nake jin zuciyata babu daɗi. Ganin na shiga damuwa ni ma yasa shi yayi murmushi. Na tsorata ki ko? Mance, mance kawai da maganar, kin ji? Ya saki hannun nawa ya ce ina jin ni yanzu zan gudu. Wataƙila ma ba za mu sake haɗuwa ba sai an kawo min ke gidana. Ni ma na yi ɗan murmushi na ce Allah ya kai mana ran amin. Muka yi sallama cike da alhinin rabuwa. Cikin kwanaki biyun da suka biyo baya mun gudanar da abun da muka tsara. Ranar Asabar ɗin da safe Hamad ya iso. Na yi zaton ma ba zai zo ɗaurin auren nawa ba. An ci gaba da yin shirye-shiryen ɗaurin aure domin dai ƙarfe 11 aka sanya za a ɗaura aure. Gidanmu cike yake, 'yan uwana babu wanda bai zo ba da iyalansa, masu iyalai kenan. Har ma 'yan makaranta ma kowa ya hallara, dangin ango kawai dai ake jiran isowarsu a ɗaura aure. Ni kuma da ƙawayena muna cike a ɗakina muna shirin walimar da za a yi bayan ɗaurin aure. Abu wasa-wasa dai babu dangin ango, babu dalilin su har azahar. Baba ya shigo ya kira ni a gefe guda yana cewa, "Muna, ko za ki kira wayar Hafizu ne mu ji abin da ke faruwa?" Cikin damuwa na ce to bari dai in sake gwadawa don tun ɗazun nake neman layin nashi a rufe. A gaban baba ma da na kira duk abu ɗaya ne, wato is not available. Baba ya ce dai bari mu ƙara ba su lokaci, kila ba su taso da wuri ba ne ko kuma sharrin ƙarfe Nasara ya tsayar da su. Ya fice, ni ma na koma cikin ƙawayena na ɗaki. Ba a fi mintuna 30 ba da fitar baba na ji ana faɗin yanzu za a ɗaura aure. Jin hakan ya sa muka fara shirin gudanar da walimar mu kawai. Ina daga ɗaki ina shirya kaina cikin wani leshi fari mai taushi, na ji gudar wata mata daga tsakiyar gida tana faɗin Allah ya sanya alkhairi, auren Maimunatu da Muhammadu. Ɗas na ji zuciyata ta buga. Na ce Manar, kin ji abin da kunnuwana suka ji kuwa? Kamar Muhammadu na ji ana faɗi. Ta ja tsaki ta ce in ban da abinki ai duk namiji Muhammadu ne. Jin abin da ta ce ya sa na mance ma da maganar, na ci gaba da yin shiri na.
Hidima sosai aka ci gaba da yi har ma zuwa magariba. Bayan an yi sallah aka fara shirin ɗaukan amarya. Na sake neman lambar Hafiz, har yanzu shiru. Manar ta kalle ni ta ce, ni na ji kin ce Hafiz ya ce ranar ɗaurin aure za a kawo lefe ko? To gashi an ɗaura, amma har yanzu ba mu ga ƙoda Ghana must go ba, balle kuma akwatuna. Na ce to ni ma Manar ban san ma abin da ke faruwa ba. Kina da ya kallo tun ɗazun nake neman wayar shi ban samu ba. Ta ce to wa ya sani ma ko za su zo ɗaukar amarya yau. Tunda dai ni har yanzu ma ban ga wata alama ta dangin Hafiz a cikin sha'anin nan ba. Kuma dai ina tunanin ma anya mu na ba da. Na ce ni ko Manar ban cika son kina damuwa ba. An yi fa mai wahala tunda dai an ɗaura aure. Bayan an shigo daga sallar isha, Habib ya shigo yana kirana. Bayan na fito ya ce to baba. Babana ne yake kira. Duk sauran ƴan uwanmu ma na can falo. Muka shige falon baba tare, baba, innarmu da sauran ƴan uwana duk suna zaune cikin falon, kowa fuskar shi nan cike da farin ciki. Banda Ahmad da ke zaune kusa da babanmu. Ya sunkuyar da kanshi, yanayin shi babu ma alamar walwala. Zuciyar shi nace a zuciyata nace shi wai har ranar ɗaurin auren na ma baya cikin farin ciki da ita kenan. Me yasa baya so na? Me yasa ya tsane ni? Me yasa ma har baya buƙatar ya ga farin ciki a rayuwata? Shi ya sani. Sauran 'yan awanni ma kaɗan yi mishi nisa, nisan da har abada ma ba zai ƙara haɗa mu da shi ba. Baba ya ce zo nan, zauna kusa da ni Muna. Na je gaban shi na zauna muna kallon juna. Baba ya riƙo hannuna ya ce kalle ni Muna, domin dai maganar da zan gaya miki mai yiwuwa ma ta girgiza ki ko kuma ta sanya ki cikin wani hali na tunani. Na sanya mishi idanuwa ina kallon shi cikin yanayi na rashin fahimtar ma maganar tashi. Ya ci gaba da cewa ɗazun Muna da na zo na ce miki ki ma Hafiz waya mu ji abin da ake ciki, to ina fitowa sai ga ƙanin mahaifin shi daga Katsina. Sai dai fa Muna ba da maganar ɗaurin aure ya zo ba, ya wakilci sauran ƴan uwan shi ne ya zo ya shaida mana cewa sun fasa ɗaura ma ɗansu auren ki saboda wasu dalilai da ya yi mana jawabin su. Zuciyata ta shiga harbawa cikin kalaman baba. Muna, ki yi haƙuri, ki ɗauki cewa ƙaddara ce ke sauka a kanki, ki kuma yi fatan hakan shine mafi alkhairi. Allah bai yi Hafizu ba ne mijinki kamar yadda bai yi ba da Mansur. Na yi ƙarfin halin cewa to baba, in ba Hafiz aka ɗaura ba aure da ni ba, da wane ne? Ya yi shiru kamar ba zai amsa mini ba, sai da na sake cewa baba, da wa aka ɗaura mini aure? Ya ce da ɗan uwanki yayanki wannan Hamad. Na ɗago idanuwana na a razane ina kallon Hamad da kanshi ke duƙe ran shaɓace. Nan take na ji wani abu yana min yawo ya tokare zuciyata, babu alamar zan iya numfashi. Kaina kuma ya fara juyawa, na tafi luwu da niyyar zubewa ƙasa, amma sai da na ce baba cikin dashi-dashi. Kafin kai ƙarshen maganar ne na sume a gaban babana da kaf ƴan uwana. To, wannan kenan. Takaitaccen tarihinsu. Malam Barau shine kakanmu. Ya tara matan aure da ‘ya'ya tara. Matan aure biyu da ‘ya'ya tara, maza biyar, mata huɗu. Malami ne sosai na karatun Alkur'ani mai girma, dan jama'ar garin ma suna zuwa amsar taimako wajen shi a wancan zamani. Sai dai kuma fa Allah bai bashi yawan rai ba. Malam Tanimu shine ɗan shi na farko, shi kuma ya gaje shi a al'amarin malanta. Ya fito ne daga tsatson uwar gidan Malam Barau. Duk ‘ya'yanta maza ne su uku, sai amaryarsa tana da bakwai, biyu maza da mata. Mahaifiyata ta kasance mace ta biyu a wajenta. Da shekaru suka ja, kowa ya yi aure yana da iyali, sannan kuma zumunci ake sosai. Babanku shi ne ɗa na farko a wajen Malam Tanimu, ni kuwa ni ce ɗiya ta uku a wajen tawa mahaifiyar. Kin ga mahaifiyata da mahaifin babanku ubansu ɗaya uwansu ɗaya, ubansu ɗaya kenan. Da muka kawo girma sai aka haɗa mu aure da babanku. Ba wani son juna muke da juna ba sai biyayya da muka yi. A cewar Malam Tanimu zumunci yake son yayi ƙarfi tsakaninmu, to kuma sai Allah ya sanya alkhairi a ciki muka yi zaman mu har ga albarkan 'ya'ya. Innarmu ke ba mu wannan labari na asalin tushensu. Ko in ce asalin tushenmu. A wutar ɗakinmu Maimunatu na ɗauko ta ta dawo wajena da zama saboda ƙaunarta da nake yi. A lokacin Hamman na ɗan shekara 5, ita kuma ina jin bata fi 6 ba.
Rabi'u ma ƙanina, ƙani ga mahaifinku, amma ba ɗakin su ɗaya ba. Shi ɗan wajen amarya ne, shaƙuwa ce mai tsanani tsakanin su da mahaifinku. Yawancin yawan rayuwar shi a nan gidan yake, sai ya zo kuma yana son Hammad, duk inda dai za su je suna tare, in dai ba makaranta ba. Lokacin da Maimunatu ta cika shekara 19, babanku ya taso ta a gaba da magana ta fiddo mijin aure. Da ya takura mata sai ta shaida mishi Rabi'u take so. Wani abun mamaki sai mahaifinku ya ƙi amincewa da zaɓinta. Na sanya shi a ɗaki ina tambayar shi dalili, sai yake gaya min bai lamunta da halayyar Rabi'u ba, domin dai yana neman mata a ɓoye. Ba kuma zai aura mishi Maimuna ba ya je ya sanya ta cikin wahala. Na so in masa musu, amma sai ya bani dalili masu ƙarfi na amince. Na zo na ba Maimuna haƙuri, na ce ta ƙyale maganar Rabi'u ta fiddo wani mijin. Ta ce min to insha Allah daga yau sun rabu. Hankalin babanmu kuwa ya kwanta ganin sun daina mu'amala kamar ta da, sai dai kuma Maimunatu bata fiddo wani mijin ba har ma shekara ta wuce. Daga nan sai na fara lura da yanayin Maimuna ya canza salo. Mu a mu'amalar da Rabi'u ta dawo sabuwa mu'amalar ta da shi. Sai na yi kamar ma zan yi mata magana sai in fasa, ganin kamar ma ba mu'amala ba ce ta soyayya illa ta ƴan uwantaka. Kwana 2 bayan nan ta kwanta zazzaɓi, babu ɓata lokaci babanku da shi Rabi'un suka kai ta asibiti. Bayanin da suka dawo da shi ba mai daɗin ji ba ne, wai Maimunatu tana ɗauke da ciki wata 3. Takaici kam a ranar ban san wanda na yi ba. Na sanya ta a ɗaki da dorina. Bayan mun kasance mu biyu na ce mata Bayan na sanya ta a ɗaki da dorina mun kasance mu biyu, na ce mata yawan tausayinki da ƙaunar da nake miki ba zai hana ni yi miki dukan da zai canza kamanninki ba in baki gaya mini wanda yi miki cikin shege ba. Tsoro mai tsanani ya kama ta, jikinta ya hau yin rawa da jin magana ta, domin dai in har akwai abun da ba ta so to duka ne. Wani abun mamaki kuma sai ta ƙi yarda ta ce min komai. Ina shirin shimfiɗa mata dorina ta a jiki. Rabi'u ya afko ɗakin sakamakon ihunta da ya soma ji. Ya shiga gidan gaba ɗaya, ihunta ya cika gida. Ban yi mishi magana ba illa ƙoƙarin sauke dorina ta a jikinta. Ya yi maza ya riƙe bulala yana huci ya ce akan wani dalili zaki taɓa lafiyarta? In dai maganar wanda ya mata ciki ne to ba wani ba ne sai ni nan Rabi'u. Razana da kaɗuwa ya sa na sakar mishi dorinar na duka ina kurma ihu. Na bani na lalace ni yau me zan ce ma iyayena? Ihu na ya janyo babanku da ya shigo a lokacin ɗakina da sauran yara suka zo suka cika ɗakin suna jin ikon Allah. Ko da babanku ma ya fahimci akan maganar sai ya kora yara waje, ni kuma ya bani umarnin yin shiru. Ya kalli Rabi'u da ke riƙe da Maimuna har a lokacin tana rusa kuka, ya ce mishi sakarta mutumin banza mutumin wofi. Har ma a cikin gidan nawa ma ɗibar albarkan za ka yi min ko? To ba zan lamunta ba. Yanzu abin da nake so da kai shine kai hanzarin bar min gida. Sauran laifukan naka kuma mun barka da Allah. Rabi'u ya kalle shi ba tare da yayi nadamar ma abin da ya ba. Ya ce to yaya? To yaya? Ni mai laifina. Ita ce fa ta kawo kanta gare ni ta ce in mun yi hakan za ka amince mana mu yi aure. Ni dai na biye mata ne kawai dai tunda dai dama ba wani so ne son ta mai ƙarfi nake mata ba. Maimuna ta ɗago ido tana kallon shi cikin takaici ta ce Allah ne zai yi mini sakayya ranar gobe kiyama. Bayan yaudara ta da kai shine ma har da bina da sharri, to na barka da Allah. Daga haka bata sake cewa komai ba har ma ya fice daga ɗakin. Bintu, a nan gurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Kasancewar ni dai ba bacci nake ji ba, kar ku ji na ɗan fara yin shiru-shiru ku yi tunanin bacci nake ji. Ahan. Dan ni da kuke kallo na ɗin nan ma sai in yi sati ban yi bacci ba. To kuma ko na yi ma ina farkawa ko? Tunda na farka ai ban yi ba ne.